Wanda ko a last week an gayyace ni wata walima na wani da aka naɗa wani babban muƙami, aka gayyace ni in yi wa'azi a gurin. To a gurin yake bayyana cewan akwai wanda suna gaba da shi, sun fi shi cancanta, sun fi shi abubuwa. Ba a ma taɓa mai irin matsayinsa da ya karɓi irin kujeran ba. Wanda wannan wani jalabi ne na Salatul Fatih wanda na ciro shi a cikin kundi. Eh, na ciro shi a cikin kundi. Ɗazu na ɗan shiga kundi ina neman wasu takardu, to sai na ci karo da shi. Wannan adadi, wannan aiki na Salatul Fatih ana yin sa ne li talabir rif'ati, dan neman ɗaukaka. Ɗaukaka a kowane mataki na rayuwa. Aiki kake, ma'aikaci ne kai, ai kana neman ɗaukaka, abin da ya shafi promotion, abin da ya shafi dai muƙamai na gaba wanda kake kai a cikin ma'aikatar da kake aiki. Kuma akwai abubuwa da zaka ga wato addu'a ce kawai, kai ma ka san da lamari na Allah ya kai ka, amma ba wai cancanta kai. Akwai wasu wanda sun fi ka cancanta, sun fi ka wahala a kan abin. Wanda ko a last week an gayyace ni wata walima na wani da aka naɗa wani babban muƙami, aka gayyace ni in yi wa'azi a gurin. To a gurin yake bayyana cewan akwai wanda suna gaba da shi, sun fi shi cancanta, sun fi shi abubuwa. Ba a ma taɓa mai irin matsayinsa da ya karɓi irin kujeran ba. Wanda wannan yana nuna cewan kawai wani lamari ne na Allah, yana da wasu halayya da wasu abubuwa wanda suka makkana shi ya samu wannan ɗaukakan. Sannan akwai ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Wanda kake kasuwanci ai kana buƙatan ɗaukaka, ka zama Allah ya ɗaga harkar taka, ya ɗaga ka a harkar taka da shauransu. To suka ce wa zuhuril ismi, da kuma bayyana suna, wato sunanka ya shahara ya bayyana. Akwai mutane wanda zaka ga an shigo gari, ko baƙo ne kai ka shigo garin, kan ka fita sai ka san su, ko da baka san su a fuska ba, amma dai zaka san su ta hanyar ganin sunayensu a gurare, gidan mai, supermarket a gari, wasu manyan plazozi da shauransu wanda zaka wuce ta gari, wanda zai tabbatar maka da sai ka riƙe sunayen waɗannan mutane ko da baka taɓa ganin su ba. Wannan shi ake cewa zuhurul ism. To wasu duk ba haka kawai ba ne, ba haka kawai ba ne, akwai wani hidima da suka yi ta riƙe wani sunan Allah ko wani aiki da suke yi, wani tun suna matasa ma, kuma sai ga Allah ya karɓi abin ya fito da. To shi wannan aiki ana yin sa don wannan ne, kuma sirri ne na Salatul Fatih. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan sirri na Salatul Fatih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To shine ake rubuta shi kafa 12,000 rubutawa. Yawwa, taktubaha 12,000, 12,000. Saboda haka in ka rubuta 12,000, to sai ka wanke, sai ka shanye. In ka so bayan ka rubuta kuma sai ka karanta ƙafa 12,000 da wannan niyyar. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala a da matakin da kake zaka ga sunan ka ɗaukaka kuma sunanka ya bayyana ya fito insha Allah. Ko siyasa kake ko mu'amala da 'yan siyasa inda ake buƙata a san ka, a ji sunanka, ka ɗaukaka, duka za a ga wannan da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.